Wannan ziyara na zumunci ne, kuma Profesa an bata, an ɗauke ta akan shugaban jami'an Sa'adu Zungur bisa ƙwarewanta da dacewanta ne. Kuma akwai mutane da yawa a Unguwar Alƙali da cikin gari da suke ƙoƙari. To kowa na ɗaukansa ne bisa kima da kuma yadda ake tantancewa, ya kasance sai mutum ya cancanta, ba wai saboda kai son kai bane, saboda 'yan anguwan bane, a'a. Wayansu ma ban san 'yan anguwan bane sai yadda da kuke ba. Ita dai da yake tana bayanin sunan Tahir, daga baya ma na sani, don da ba ita na so ɗauka ba. To sai ta fi dacewa akan wanda na so ɗauka, kuma dacewa muke bi saboda kowa namu ne. Muna muku godiya, ni ma ɗanku ne, ɗan anguwan ne, kuma ni kaina na haɗa zuriya da ku ta wajen iyayena, kuma an ba ni gudunmawa da taimako iri-iri daga magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, daga anguwan kuma daga gidajenku. Muna fata irin ƙwarewa da kuma kishi na Bauchi da na Najeriya wanda gidajenku suke nunawa, za ku ci gaba da ba da wannan kishi wanda zai kasance yadda muke ƙoƙari mu yi gyara a jihar Bauchi, mai amfani da kuɗi ƙalilan mai aiki ba tare da sa idanu mai yawa akan lalitan gwamnatin tarayya ba, yadda ma'aikata na bogi suke ɗaukan abin da bai kamata ba, yadda za mu ɗauki ma'aikata a cikin ma'aikatunmu da kuma kiwon lafiya da sauransu, za mu iya yi da kuɗin da muke da shi. Kuma muna kira ga ita shugaban wannan jami'a ta yi ƙoƙari kawo kuɗin shigowa. Mu dai a gefen mu a gwamnatance za mu ba ta abin da ya kamata bisa doka da ya ƙirƙiro wannan wato jami'a.
Sanda aka zo aka yi hanya da ya ratsa anguwanmu, da akwai inda da je neman aure, Excellency, suka ce an ga wani ghetto ne haka a Anguwa Alƙali. Yanzu an yi titi har da gadi a ƙofar gida na ana ta kawo sadaki da. Mun gode da wannan hanya da aka yi, aka mai da wuri birni. Har ila yau akwai maternity da aka gina a wurin wanda zai taimaka wurin kiwon lafiya na jama'a anguwan gaba ɗaya. Wannan ma, Your Excellency, muna ƙara godiya a kai. Allah ya saka. Kamar yadda Baba zai ya faɗa, za mu sake roƙo, Your Excellency, wannan maternity, inda hali akwai 'yan Anguwa Alƙali da yawa wanda suka yi karatu na fannin kiwon lafiya, inda hali a taimaka a ɗauke su aiki a wurin. Wasu kuma suna posting a wani wuri na health, ba za mu ki ba in aka ɗauko mana mutum ko ɗaya ko biyu daga Anguwa Alƙali aka ce shi ne yake in charge ɗin wannan maternity.